Gwamnan Jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya kasance babban mai masaukin baƙi da ya sauƙi uwargidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Bola Ahmed Tinubu, inda ta jagoranci raba mabiya addinin Kirista kayayyakin abinci ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Kiristoci 'yan siyasa shiyyar Arewa, wato Christian Northern Nigerians Political Forum (CNNPF a Turance. Sanata Oluremi ta yi rabon kayayyakin abincin ne a wani gangami da ƙungiyar ta yi a jihar Kaduna. Manufar shirin shine bayar da tallafin don su gudanar da bukukuwan Kirsimati da na sabuwar shekara cikin walwala da jin daɗi a matsayinsu na 'yan Najeriya. Da yake gudanar da jawabinsa, Sanata Uba Sani ya yaba wa uwargidan shugaban kan irin shirye-shiryen tallafi kala-kala da take jagoranta don tallafawa talakawa, gajiyayyu da masu ƙananan ƙarfi.
This gesture, courtesy of the First Lady of the Federal Republic of Nigeria, Her Excellency Senator Oluremi Tinubu, is a testament to our commitment to the welfare of Nigerians, particularly the vulnerable. Her Excellency is truly a mother of the nation, resourceful, caring, and compassionate. She sponsored many motions and bills aimed at empowering the less privileged in Nigeria. This event is also an affirmation of President Bola Ahmed Tinubu's commitment to alleviating the pains of Nigerians. Our dear president and leader has initiated many social intervention programs aimed at bringing succor to the weak, poor, and vulnerable in Nigeria.
Uwargidan shugaban godiya ta fara da shi ga mambobin ƙungiyar, cewarta sun kasance da ita tun kafin yanzu.
Because I don't know what speech I can tell you that will be more appropriate than thank you. Thank you for believing in this administration. Because they said it's people who acknowledge you when you are nothing that are your friends. Not the people who acknowledge you after. But you stood with us even when most people thought it wasn't possible. I came in here, I didn't know what to say, but I said just have hope in this administration.
Irin waɗannan shirye-shiryen tallafin ga al'ummar ƙasa, musamman irin wannan lokacin da ake fuskantar ƙalubale, manufa ce ta jin ƙai da nuna damuwa ga al'ummar. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda da na Yobe Mai Mala Buni da gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia da gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma da mataimakin gwamnan jihar Sokoto Alhaji Idris Gobir na daga cikin waɗanda suka halarci taron. Ministan Muhalli Balarabe Abbas da na tsare-tsaren kasafi Atiku Bagudu da ministan noma Abubakar Kari da tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari su ma sun halarci taron. Mahalarta taron sun haɗa da uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Hajiya Nana Kashim Shettima da Laila Barau Maliya da Hajiya Fatima Abbas Tajuddin da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Shaibu Abdullahi, Dimokuradiyya TV.